Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 34. Amma dai kin san ni mijin mace huɗu ne ko? Ta dara kaɗan. Ban ga alamun hakan ba. Kai da aka kafa ma ƙawan zuƙa ana bi da inda kai? Ya shiga jinjina kai gami da kaɗa yatsa a jikin stiyari. Ke ba a ka da ke a magana ne? Ya ba ta dariya. I'm sorry. Ta furta kanta tsaye. Ya ga ya ɗaki gilashinsa baƙi ya manna a ido. Ta saci kallonsa, sai kawai ya murmushi da ya ƙara masa kyau. Wata ajiyar zuciya ta sauke. Ba ta ga baƙin hajiya na kishin wannan haɗaɗɗen ba. Har suka isa bai ƙara magana ba, banda muryar Maher Zain da yake ta kwararo waƙarsa ta Thank You Allah. Nutsuwa sosai tai, har da kwantar da kai a jikin kujera, tana sauraron waƙar. Ko da suka iso sharaɗa, shiru tai ta zuba masa idanu, tana so ta gani ko zai gane gidan nasu? Ta sha mamakin ganin ya shiga har kan layin, kamar wancan karan ta juyo ta dube shi. Zan sauka a nan. Don me? Kar saurayinki ya gani? Ya furta yana tafiya a hankali a dalilin ruwan saman da ya cika wurin. A raunana ta ce, ni wallahi ban da wani saurayi. Kawai dai, kar a ce ni saurayinki ne? Ya faɗi wannan karan idonsa a kanta. Daga cikin gilashin yake ƙare mata kallo. Ganin kamar kallon na ƙurilla ne sa ya kau da kai ya maida hanya. Ita ma rasa ta cewa ta yi. Ganin ya tsaya daidai ƙofar gidansa ya sa ta gane rannan ya ga inda ta shiga. Dubansa ta yi, ya fidda gilashin ya dube ta. Shi kenan? Tsuke baki ta yi kafin ta buɗe motar za ta fita. Ta ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi murmushi, ganin tana shirin rufo ƙofa. Jimana. Dakata ta yi gami da duban ƙyauren gidansa a tsorace, sannan ta sunkuyo kanta ta dube shi kamar ta yi kuka. Menene? Ba mu kullum motarki, zan sa a kawo miki. Ta ciro ba musu ta miƙa masa har da godiya. Dama burinta su saba, yadda za ta tunkare shi da batun ‘yan uwan shi. Ta san kuma tana buƙatar jin ta bakin Hisham, ko akwai abin da ya sani shi ma. Hannu ya kai ɗauko lemata da ƙullin ledan nama guda ɗaya ya miƙo mata, yana faɗin idan ba so kike mu da madan gidan nan ba, to ki riƙe ki tafi da shi. A take suka yi wa juna dariya. Ta karɓa tana mishi wani irin kallo, kwatankwacin wanda ta yi don baƙanta ran Hajiya. Ita ma ta sani ɗin ba kan wallasa ba ce a yanzu. Ya ɗaga gira. Really? Idan kin yarda za ki maimaita kallon a gaban ta shigo mu tafi. Wani irin kunya ya mamaye ta, ta yi saurin ficewa ta rufe mishi ƙofar. Ya limshe idanu ya buɗe yana kallon ta. Dab da za ta shige gidan ta juyo ta ɗaga mishi hannu tana murmushi. Ga mamakinsa shi ma ɗaga mata yi. Ta juya ta shige ciki, shi kuma ya ja ya tafi, duk jikinsa a sanyaye. Kamar yadda mamaki bai bar shi ba, haka nan ita ma take mamakin kanta. Abin mamakin har ta shiga falon Hajiya murmushi take. Ta tarbi yaranta har tana ɗaga Affan da juyi tana faɗin oyoyo bebin mami. Suna ta dariya, ta ƙarasa ta zauna gami da faɗin wash. Sannu, amma kin jima. Mun yi waya da Rafi'a ta ce kin bar gidanta da wuri. Ina kika tsaya? Ta ajiye mayafinta a gefe bayan ta ajiye leda akan tebur. Lema ko Ummi ce ta karɓe ta nufi ɗaki da shi. Mota ce ta mace min a hanya wallahi. Ya salam. To yanzu ya kika yi? Ta yi murmushi, fuskar Hussein na yawo a ƙwayar idanunta. Abokin Hisham na gani, shi ya kawo ni har ƙofar gidan nan. Mijin hajiyar na? Yanda Hajiya ta faɗi ido waje sai ya bata dariya. Shi, ai shi kenan, ke kika sani. Ki ta jajibo yaron nan. Idan ta zo har gidan nan ta jibge ki babu abin da zan ce. Dariya tai, ta jibge ni fajiya. A gaban ku? A to, ai na ga alama kamar alaƙar ta ku ƙara yin gaba take. Jiki a sanye ta girgiza kai. A'a fajiya, ba komai tsakaninmu wallahi, banda mutunci. Hajiya ta murmusa. Allah ya sa to. Ramla ta basar da zancen. Ga nama nan ya siya min. Daga nan ta miƙe ta nufi ciki don ta sauya kaya. Sai dai magana Hajiya ta ɗan shige ta. Da gaske sabo ke neman shiga tsakaninta da Hussein. Kamar kuma irin sabon nan da ba shi ta nema ba, irin wanda ba shi suka shirya da Amra ba. Ta kai hannu ta fido wayarta daga jaka, kai tsaye ta shiga WhatsApp kan DP ɗinta. Hoton yaranta ne, Afan da Ansar, sanye da shadda iri ɗaya. Hula Afan har goshi, Ansar kuwa ta zauna ɗas a kansa. Ummi daga bayansu ta dafa kafaɗinsu suna dariya, kamar yadda mai hoton ya ba su umarni. Murmushi ta yi, ta shafi hoton tana tana kalaman Hussein. Wato dai ya san tana da yara kuma ba ta da aure.
Da alama wurin Hisham ya nemi ƙarin bayani. Har zuciyarki ta so masaka wani abu akan wani ɗa namijin? Wani ɓangare na zuciyarta ya ankarar da ita, ta yi saurin kashe waya ta ajiye gefe. Rage kayan jikinta ta faɗa wanka. A ganinta wannan kuskure ne babba, don haka dole ta taka tsantsan. Kyakkyawan jihadin da ta yi niyya kawai za ta aiwatar akan waɗannan 'yan biyun, daga nan babu komai. Washe gari safiyar Lahadi, da misalin ƙarfe 5 na yamma, Malam Bala ya sallama a ƙofar falon. Ita kaɗai ce a falo tana taimaka Ladidi da tsintar shinkafa. Yara na ɗaki gurin Hajiya. Ta amsa ta leƙa, suka gaisa. Ya miƙo mata mukulli. Gashi nan, wani ne ya ce a baki, in ji yallaɓai. Ga motar nan an shigo da ita ma. Ta karɓi mukullin. Ya tafi? Malam Bala ya amsa da eh. Ta yi mishi godiya, sannan ta dawo ciki ta aje mukullin. Daidai sanda wayarta ta yi ƙara shigowar saƙo. Ta ɗauka ta duba. Mota ki duk ta yi da ta ba wanki. Gashi nan, za ki biya kuɗin wankinta. Abin da aka rubuto kenan. Wannan ya bata tabbacin har wanke mata ya sa aka yi. Dariya ta kafin ta maida mishi martani bayan ta ƙare wa lambar kallo. Na gode yallaɓai, Allah ya bar zumunci. Ta aika masa kenan ta ga akwai saƙon da ya shigo bata lura ba. Hilal ne, gabanta ya faɗi. Idan bata mance ba, yau an zarta sati da maganar su. Damuwa ta sauka akan fuskarta yayin da ta karanta saƙonsa. Ban sani ba ko hidima ce ta miki yawa, kamar yadda ta sha kaina har ban samu zuwa akan lokacin da muka tsayar ba. Ina fatan komai lafiya. A samun ranar da zan zo in ba damuwa. Sauke ajiyar zuciya ta ta rasa ma amsa da za ta bashi. Ita ta sani, babu soyayyar bawan Allah nan Hilal a ranta, face tausayi da kuma ganin daraja da ƙimarsa. Ta yi addu'a istihara sosai, amma ba ta jin sa ko kaɗan. Ta rasa amsar bayarwa, don haka ta ajiye wayar kawai ta ci gaba da aikin gabanta. Ita da kanta ta yi musu girki, shinkafa da miya. Tana kammala ta fito inda suke zaune, ya yi daidai da shigowar Munir gidan, ɗauke da yaransa. Da ganin yanayin fuskarsa da irin ɗaurewar da ya yi, kai ka san cewa akwai matsala. Ya zauna yana gaida Hajiya a ɗaure, ta amsa gami da jefa masa tambayar da ke zuciyar Ramla. Lafiya kuwa? Me ya faru na ganka da su Yasmin? Ya shafi kai yana amsa gaisuwar Ramla kamar baya so. Sannan ya ba Yasmin umarni su shiga ciki da su Ummi. Yasmin ta ja ƙannanta uku suka ɗunguma zuwa ciki gaba ɗaya. Da yake yarinya ce mai wayo, gaba ɗaya ta ma fuskarta ta koma kalar tausayi. Wata 'yar hatsaniya aka yi da Bilkisu da Hunaina, akan wai yaran nan suna shiga ɓangaren Hunaina. Ita yarinya tana son su kuma tana jan su a jiki. To ashe ita Bilkisu ranta na ɓaci. Dama ba su ɗaya ba kuma ba su biyu ba take nuna ba ta ƙaunar zuwan yaran ta wurin Hunaina. Yau dai na gaji. Dan kawai Yasmin ta kwana ɓangaren Hunaina shine ta kama yarinyar da duka. Ni kuma na yanke hukuncin zamansa a wurin Hunaina tunda abin haka ne. To wai shine Bilkisun ta ɗauko wuƙa har da kai Hunaina yanka a kafaɗa, ta yanka hannun rigarta. Wai ita ta rintse idan har aka raba ta da su, to za ta kashe Hunaina. Wannan ne dalilin da yasa ni kuma na kora ta gidansu. Na kwashe yaran na ce a bari na kawo su nan. Idan ya so zuwa anjima sai na tafi da su. Haba, wannan masifar ta ishe ni. Hajiya kusan kullum sai Bilkisu ta bullo da sabon rikici. Daga wannan sai wancan. Ni kan gaskiya ta so ma isata, dan zan iya sawwaƙe. Kar ka fara. Na ce kar ka fara. Idan kai hakan ba da yawuna ba wallahi. Wani shashanci ne namiji zai saki matarsa ta farko kuma uwar 'ya'ya? A'a, kan na ƙara jin wannan batun rabuwar a bakinka. Yanzu kai dama a nan ba sai da na guje maka irin hakan ba? Ba maka magana game da haɗa matanka gida ɗaya ba? Ka nuna min kai namiji ne da mace bata isa ta tankwara ka ba. Ai zaman lafiyar ake nema maka. To ga irin ta nan, tun ba a je ko ina ba ta so mai yunkurin kashe baiwar Allah. Hajiya ɗan rigima ne fa, ɗan rigima ne. Ko ba gida ɗaya suke ba, sanin da na wa Bilkisu za ta iya taka har gidanta. To Hajiya a haka ma fa zargina take da rashin adalci. Ina kuma a ce ga na raba musu gida. Ramla dai ta yi shiru tana kallonsa yadda duk ya fice daga hayyacinsa. Yadda aka banko labulen falon aka shigo ya sa da suka kalli ƙofar. Bilkisu ce buguzun buguzun da ita. Kalan mayafin daban, na atamfar da ke jikinta daban. Da ganinta ka san ba a natse take ba. Kai tsaye wajen Munir ta tunkaro hannunta a ƙugu. Ka bani yarana tunda ba kai ka haifa min su ba. Idanunta jage-jage da ruwan hawaye. A fusace ya miƙe, Hajiya ta yi saurin riƙe hannunsa. Kai ba na son hauka. Yi shiru abinki Bilki. Zauna don Allah ki natsu. Yaranki suna nan, kuma zan baki yaranki ki tafi da su. Wani kwafa ta zauna tana kuka har da share majina. Ramla ta miƙe ta yi ɗaki don ita takaicinsu ma take ji. Mace ta riga ta raina mijinta, ko kaɗan ba ta ganin girmansa. Allah ya kyauta, Ta faɗi a fili. Kayan Islamiyya ta fido yaranta ta ba kowanne nashi kafin ta shiga shirya Afan. Har ta kammala ta fito ta zuba musu ruwa a robobi ta ba su, Hajiya na ta shari'a tsakanin miji da matar. Idanunta ya kai ga Bilkisu. Wata uwar harara ta watsa mata. Ita abin ma sai ya bata dariya, ganin ai ba ita ta karzo man ba, rataya kawai aka bata. Hijabi ta saka, dan ta fi ƙaunar ta bar musu gidan. Wannan yasa ta ɗauki wayarta ta yi wa Hajiya sallama da zuma za ta kai su Ummi makaranta. Da haka ta fice, dan hankalin Hajiyar ma baya gare ta, kawai ta amsa da jeki. Ko da ta miƙa yara makaranta sai ta wuce gidan Umma Amra. Ta saki baki ganin Zaituna. Wai Umma har yanzu ba su ɗauke ta ba? Umma ta dara, sun ɗauka mana, mai domin a bata suka yi, kusan tun bikin Muniru. Ramla ta murmusa, a'a wannan dai ta zama kishiyar ta gaske, a bar miki ita kawai. Kama baki Umma tai, wannan babanta ne zai bar ta? Bari ki ga nan kusa zaki gan shi ya zo ɗaukar ta. Yaran yanzu da shegen son ‘ya'ya? Wa ya sani ma ko ita take turo shi? Dariya sosai abin ya ba Ramla. Ke ma dai ɗiyata ina nan ina ta addu'a. Allah ya zaɓa miki miji na gari mu sha biki. Ba ma jin daɗin ganin ki a gida da ƙuruciyarki. Ai ina jin ma biki 30 ba ko? Da murmushi ta girgiza kai. Ban kai ba Umma. Ke manta watanni 7 na ba Amra? Umma ta yi dariya. Ke da Amra ai rigima ku sai ku. Ki ce kin girme ta, ita ma ta ce ta girme ki. Allah na girma Amra. Ita dai Umma ta amsa da to, sannan ta miƙe zuwa ɗaki tana dariya. Can ta fito riƙe da wani littafin addu'o'i ta miƙa a Ramla. Ki dinga karantawa. Akwai addu'o'i sahihai da kuma na filfili. Kar ki wasa don Allah. Ta amsa da to. Mutanen nan suna da burin ta yi aure. Ba za ta ce ba ta so ba. Sai dai tana duba yaranta. Ba ta ƙaunar yin nisa da su. Aure kuma an ce babu inda baya kai mutum. Kwanciya ta yi sosai akan kujera sadda Umma ta miƙe zuwa ɓangaren mijinta da ta ji tsayuwar motarsa. Wannan ya ba Ramla damar danna waya. Lambar Hussein ta buɗe, ta ga dacewar ta yi saving. Jack ta tsaya tana tunanin sunan da ya dace ta ɗora a kan lambar. Can kuma ta yi murmushi ta rubuta Mr. Whoop. Ita kanta sai abin ya bata dariya. Daga haka ta faɗa WhatsApp ta shiga duba contact har ta faɗa kan lambarsa. DP ɗinsa wani ƙaton ocean ne. Sai rana da ta ɗauko faɗuwa daga sama. Ta yi murmushi ta je kan status na profile. Busy kawai aka rubuta, da alama kuma ya jima sosai a hakan. Tana koma kan WhatsApp ɗin ta ci karo da sallama Alhassan. Gani yana online ta amsa da sauri. Suka gaisa, ta tambayi Dada da iyalinsa. Ya amsa, har da turo emoji na nuna jin daɗinsa da hakan. Ya tambayi mutanen gidansu shi ma. Ina nan shigowa Kano ƙarshen satin nan da za mu shiga insha Allah. Zan kawo miki Fatima ku gaisa idan ba damuwa. Address? Ganin abin da ya rubuta ne ya sa ta saurin miƙiya zaune. Alhassan zai shigo Kano? Ko dai yana da ‘yan uwa a Kano ne? Wannan tambaya ce da ba ta da amsarta. Ta haɗi wani yawo kafin ta amsa mishi. Kano na marhaban da zuwanka. Allah ya kawo ka lafiya. Ashe muna da ‘yan uwa a Kanan kenan. Ta tambaya cike da ƙaguwa. Dariya ya aiko mata kafin ta ga yana rikodin. Ta buɗe ta saurara. Eh to, muna da ‘yan uwa. Akwai yayan babanmu a Kano. Yanzu ma biki za a yi na samarin yaransa har biyu. Shi ne zan kawo su Dada da maman Fatima. Ina fatan za ku haɗu ku gaisa. Abin da ya ce kenan. Ta yi shiru gaba ɗaya ya dulmiya da ita cikin tunani. Kenan Alhassan suna da dangi a Kano? To ta ya zai yiwu a ce ba su taɓa cin karo da Hussein ba? Anya zai yiwu? A ce kuna gari ɗaya ba ku taɓa sanin juna ba? Ko dai Hussein ɗin ne bai da zumunci? Abin da ta yi ta rayawa kenan. Can ta tuno bata bashi amsa ba. Gudun kar ya tunanin wani abin ne sa ta bashi amsa. Wow, Allah ya kai mu to. Zan so na ga Fatima. Suka ɗan taɓa hira kafin suka yi wa juna sallama. Ita dai ta ajiye wayar kawai, amma hankalinta gaba ɗaya ya tafi ga tunanin wannan lamarin mai ban mamaki da ɗaure kai. Ba ita ta bar gidan ba, sai da lokacin tashin yaran ta yi. Ta so ta ki shiga wurin Baba Dakta saboda kar ya mata batun aure. A ƙarshe dai ta daure ta shiga, kuma har suka gaisa ta fito suka taɓa barkwanci, bai mata zancen ba. Tana shiga da yaran falon Hajiya, ta ga babu su Munir, balle yaransu. Sai Hajiya da Ladidi da ke tattaunawa. Hajiya na ganin ta yi dariya. Ja'ira, shi ne kika gudu kika bar ni da su ko? Tana dariya ta zauna. To ni me zan ce? Na sa baki ya Munir ya ce na masa rashin kunya? Ya suka ƙare? Hajiya ta taɓe baki. Ni dai na musu nasiha daidai gwargwado na. A ƙarshe sun ba juna haƙuri suka kwashi yaransu suka yi gida. To Allah ya daidaita lamarin. Suka amsa da amin. Lamiɗo Crescent.
Kallon abincin take kamar ta fasa ihu tsabar takaici da bakin ciki. Ta dage ta yi girki da ruwan magani, amma Hussein ya taho musu da wasu manya-manyan kifaye har guda uku gasassu da aka sa musu chips a gefe da kayan tumatir da albasa, sai ɗan yaji a wata 'yar ƙaramar roba. Ci yake yana jin daɗin sa ya dube ta. Madam, tunanin me kike ne? Wannan fadanke na siyo. Please come and join me. Ya ta a dole shagwaba irin ta masoya, ta yamutsa fuska. Ni a'a gaskiya. Na dage na maka girki da kaina da hannuna, yanzu kuma ka ce min wai ka ƙoshi? Ya yi murmushi. Shi kenan, ki sa min a fridge. I promise you da shi zan yi breakfast. Hankalinki ya kwanta? Ta ji sanyi har ranta. Murmushi ta kashe shi da shi, ya mai da kai ga abin da yake ci. John ta kwala kira ya shigo sanye da rigar koko. Ta ba shi umarnin ya juya abincin ya sa a fridge. Sannan ta matso ta taya shi cin kifin. Sanin da ta yi Hussein baya magana biyu, zai yi wuya ya ƙi yin abin da ya furta, ya sa hankalinta kwance bata ko damu ba. Sai dai kuma ga mamakinta, da safe sai tashi ta ga filin gado ita kaɗai, babu shi babu dalilinsa. Sai ‘yar takarda da ta gani ta ɗauka ta karanta. Sanar mata ya sami kiran gaggawa zai wuce Abuja mitin. Abu ne da suka sa rai har suka fidda za su samu, sai gashi nan ya yiwu. Ta yi haƙuri idan ya yi rashin kyautawa. Hawaye ne kawai Hajiya Zinatu ba ta yi ba. Ta kira shi a waya, sai dai a kashe. Aiko ta yi tsaki ya fa a ƙirga. Kuɗin take ƙarewa kallo ba tare da ta iya kataɓus ba. Ta kasa bin umarnin ciyaman ɗin nata na ta ɗauka, balle har su je jakarta. Kuɗin ya ninka albashinta sau biyu. Da mamaki ta dube shi, kallonta yake ƙasa-ƙasa. Me zan yi da su? Dariya yi, do a zatonsa ta ruɗe ne saboda yawan kuɗin. Bandar ɗin dubu har guda uku ai ba wasa ba. Ya ƙara turo mata kuɗin. Ɗauka ki riƙe tukunna Madam Ramla. Ta girgiza kai. Ka yi haƙuri yallaɓai, ka faɗa min kuɗin na menene tukunna. Kyauta ce daga gare ni, wannan kuma ba komai ba ne daga irin kyautar da na yi miki tanadin su. Dan Allah kar ki ce ba za ki karɓa ba. Ke musulma ce, kuma kin san ba kyau mai da hannun kyauta baya. Har wani gumi ta ji yana tsatsafo mata akan goshinta, duk da sanyin na'urar da ke kaɗawa. A'a, a'a ka yi haƙuri. Na gode, amma wallahi ba zan karɓa ba. Daga haka ta kama hanya har tana tuntuɓe, tana ƙoƙarin ficewa daga ofis ɗin. Kiranta ya ta tsaya cak, jin muryarsa ta koma ta ubangida da bawansa. Sai da ta jiyo ɗan saki fuska, ya koma magana a tausashe. Ga duk wanda ya san ki a wannan ma'aikatar, yaban kyawawan ɗabi'unki ke fitowa daga bakinsa. Ban ci karo da wanda har yau ya kushe ki ba. Dan Allah kar ki sa na ga baƙinki. Ki karɓi kyautar nan don girman Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kallonsa take kawai, ya koma kamar ba ciyaman ba. Ya mai da kansa mutum mai rauni. Banda ma rainin wayo, su waye suka santa a wannan ma'aikatar har haka da yake cewa an shaide ta. Bandar ɗaya kawai ta ɗauka, shi ma sai da ta ji wani faɗuwar gaba. Ta ƙudurta a ranta ba za ta kashe ko sisi daga cikin kuɗin ciyaman ba. Za ta adana ko don gaba. Zai ƙara magana ta ce, a'a ka yi haƙuri don Allah, wannan ma ya isa. Kar ka min dole. Na gode, Allah ya ƙara girma. Ya yi murmushi, ko ba komai ya ji daɗi. Ta sa kuɗin a jakarta ta fice ta bar shi da shafa sanƙo. Gani yake kamar yanzu ba son jikinta kaɗai yake ba, har da ma halayyarta da ɗabi'unta. A hankali ya kuma shafar sanƙonsa yana jin ya samu mata ta uku. A hanya tana tafi tana juya wannan lamari, ta kasa gane inda ciyaman ya dosa. Tana tsaka da wannan tunane-tunanen wayarta ta yi ƙara. Ganin sunan Hilal na yawo ya sa ta kasa ɗagawa. Can dai ta ga bai kamata ba, da haka ta ɗaga. Maimakon muryar Hilal ta doki dodon kunnuwanta, muryar matarsa Fa'iza ce. Sallama da ta mata bata samu amsar ta ba. Ai shaidanu irin ku ba sa buƙatar amsa musu sallama. Ke baki ji kunya da kike bibiyan mijin aure ba? Mijin da kika so cutarwa har kika yi ikirarin kashe shi? Ko da dai ba ke ya kamata na faɗa wa hakan ba. Shi mara zuciya da kika lashe kurwa shi ya dace na tunkara da batun. Ina miki gargaɗi tun wuri ki fita daga rayuwar mijina. Ki fita, mijina ba sa'an auren ki ba ne. Ya fi ƙarfinki. Ke ba ma shi ba. Duk wani kamulin namiji da ya san me yake ba zai tunkare ki da sunan aure ba, sai dai karuwanci. Ko ba komai babu wanda bai san kina da ƙanjamau ba. Kowa ya san tsohon mijinki. Tun soma magana ta Ramla ta gangara gefen titi ta faka motar. Shiru ta mata har ta kai aya. A zandakan babu wanda ya mata zafi kamar na sanya Aliyu da ta yi a zancen. Ta sa hannu ta share hawayen da ke sauka a kurman idanunta har wasu na ƙoƙarin shiga bakinta. Ta buɗe baki da zamar magana ta ji muryar Hilal ya dage yana matarsa masifa. Wani irin rashin hankali kenan?
Da izinin wa kika ɗauki wayata? Bata jira ta ƙarasa jin hayaniyarsa ba ta kashe wayar gaba ɗaya don ba ta buƙatar ji daga kowa. Kwantar da kai ta yi akan stiyarin, zuciyarta na ta farfasa. Ko menene, ita ta aikata abin da dole sai an zage ta da shi. Sai dai babu dalilin da zai sanyo Aliyu a cikin gabar nan. Aliyu ya yi kyakkyawar mutuwa, irin wanda ko mutumin kirki ne ya samu ya dace. Da a ce Fa'iza ta kwantar da hankalinta, babu Hilal a zuciyarta. Ba ta yi mishi so irin na aure ba. So take mishi na ‘yan uwantaka. Tana mishi kallon yayanta ne da suke ciki ɗaya. Ajiyar zuciya ta saki kafin ta mai da hankali ga kallon yadda hadari yayi wa garin lub. Wani murmushi ta saki mai ciwo tana share hawaye. Addu'a ta yi wa Aliyunta, sannan ta kunna Ƙur'ani ta ja motarta. Yau dama wa yake ta wani Hilal? Ai tunda baki karɓi Hilal tun farko ba, babu abin da zai sa ki karɓe shi yanzu, musamman yadda iyayen shi suka tada ƙayar baya. Sai dai wanda ake ta shi ɗin kuma akwai cakwakiya. Ma ji magani dai, wai an binne tsohuwa da rai. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.